Assalamu alaikum ya Imam, ina ne nan a Madinatul Fas?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Kaman farkon bidiyon mun da muka yi, mun ce ma masoya kaman mun zo gidan Sheikh Tijani, mu zo mu doki gidan kuma mu nuna ma masoya. Yanzu haka muna sai bakin kofan gidan Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu. In ka duba kan allon kaga an zana bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, har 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 kaga an zana nan hadhihi dar al-ma'rufatu bidaril miraya. Wannan gida sunan shi Daril Miraya, wa hiya dar allati wahabaha sultan Maula Sulaiman al-Alawi للشيخ الكبير والولي الشهير سيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. Wannan gida shine sarkin da ake ce ma Maula Sulaiman, shine wanda ya doki gidan ya ba Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. To nan muke saye, muna sai bakin ƙofar gidan, ana kiran gidan Daril Miraya. Yanzu za mu shigo da ku cikin gidan a ga yadda gidan yake. Allah ya ba mu albarkan gidan. Sannan nan kuma wata ran Shehu Tijani ya fito sallah, bayan sallar la'asar sai Shehu Tijani ya saya, da ya saya sai ya ce: alhamdulillahi alladhi ballagani fi hadha alwaqti martabata الشيخ عبد القادر الجيلاني وزادني الله على ما أعطاه 40 مقاما. Shehu ya ce na gode ma Allah, yanzu aka a sayuwa na matsayin Shehu Abdulkadir Jailani Ubangiji ya tattara ya doki ya bani, sannan Ubangiji ya kara mini matsayi daban-daban 40 bisa kan matsayin Shehu Tijani. Yasa nan kenan ga gidan kuma muna shiga mu nuna ma masoya yadda al'amarin gidan yake kenan. Kamar yadda muka gaya ma masoya, gidan kenan, gidan Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Kun ga gidan ɗiban ruwan gidan Shehu Tijani, yarda Allah ya tabbata a gare shi, ya samu insha Allah ya bamu yardar da ke cikin wannan gida, ya bamu albarkan da ke cikin wannan gida. Allah ya tabbatar mana da albarka, Allah ya sa mu dace, Allah ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, albarkan Shehu Tijani radiyallahu anhu. To muna cikin tafiya kuma za mu shiga mazaunin Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu anna bihi amin. Nan shi ɗakin da Shehu Tijani ya samu baki yake zamnar da su. Wannan rubuce-rubucen da an kai kan bangon ga duka rubuce-rubuce an rubutun Maulana Aliyu Harazimi kenan. Aliyu Harazimi shi wannan rubuce-rubuce ya aji. Nan kuma Shehu ya samu baki a nan shi da suke zama ake wazifa ake komi. Ɗakin kenan muke yanzu za mu shiga ɗakin halwa inda Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu yake halwa. Sannan nan kuma shi kuma nan ana zama in baki sun zo sarakuna, nan su da Shehu Tijani ke zama a yi wazifa baki ɗaya. Kuma ɗakin Shehu Tijani hasatan ɗakin shi ma ya shiga radiyallahu ta'ala anhu. Yanzu sauran abu ɗaya shine za mu hau inda Shehu Tijani yake halwa. Allah ya ba mu albarkan ɗakin nan, Allah ya tabbatar mana da alheri. Bayan da muka gaya muku, nan shine ɗakin nan da Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ke shiga halwa. Kun ga kamar ga baki na nan sun zo suna tawassuli da wannan ɗaki. Ɗakin kenan zan shiga. Allah ya ba mu albarka wanda ke cikin wannan ɗaki, albarkan wanda ya zama cikin ɗakin ga Allah ya tabbatar mana da alheri. Nan Shehu Tijani ke halwa inda nake saye, faɗin ɗakin kenan, girman ɗakin duka kenan. Kun ga jama'a sun zo muna tare da su. Allah ya ba mu albarkan Shehu Tijani, ya ba mu albarkan da ke cikin wannan ɗaki. To sai da kema me zaka gaya ma mutane?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, wannan waje dai musamman da idan ka gani ya ishe ka ma bishara. Tun muna yara muna jin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, yau mun zo inda yake haɗuwa. To ba abin da za mu yi Allah subhanahu wataala sai godiya.
Wanda ba su zo ba, Allah ya kawo su. Albarkan da yake tare da gunnan, Allah ya isar da mu da su duka. Bi jahi Shehu Ahmad Tijjani.
رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به، آمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna sake miƙa godiyarmu ga Ubangiji da ya kawo mu wannan waje, musamman inda muke jin Shehu Tijjani. To alhamdulillah, Allah ya kawo mu gidansa, nan ne gidan da sarki ya bashi, kuma a dukkan wani abubuwa na sha'anin ɗariƙa daga nan ya wanzu, ya shiga duk inda ya kamata ya shiga, inda Allah ya so ya kai duk daga nan ne. Shine cibiyar Tijjaniya dai da muke ji gaba ɗaya. To nan ne cibiyarsa gaba ɗaya. Alhamdulillah, inda Allah ya kama wannan waje, to Allah ya dawwamar da mu a cikin sha'anin ɗariƙar Tijjaniya. Allah ya daɗa mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya biya bukatun mu, ya biya bukatun dukkanin ahlul ɗariƙar Tijjaniya, ya dawwamar da mu a kai. Alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To ya Imam, Wallahi mun ji daɗin ta'ammali da kai, zaman mu a nan Fas.
Alhamdulillah.
Ka sanar da mu abubuwa da yawa.
Haka nan ne. Amin, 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 amin.
Mutumin Ghana ne.
Mutumin Ghana ne wallahi.
Allah ne ya haɗa mu da
Haka nan ne, haka nan ne, haka nan ne, haka Allah ya bar zumunci, ya bar mu.
To Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum.